Wannan bita a shiyoyin Katsina, Daura da Funtuwa. Wato Allah taimake mu cewa duniya ma ta fahimci abin da Katsina ke yi na harkar tsaro, to ta ɗauko tafarki mai ɗorewa. Mun ɗauko shugabannin ƙananan hukumomi, hakimai, mun ɗauko malaman addini, mun ɗauko 'yan sanda, mun ɗauko civil defense, mun ɗauko duk wani jami'in tsaro an haɗa shi a nan da 'yan vigilante ɗinmu, domin me? A sanya za su haɗu tare su yi aikin da zai kawo mana ci gaba da nasara.
Mun ga ci gaban taron nan ƙwarai da gaske, domin duk wanda ya zo taron nan yanzu, in ya bar nan wurin, ya ƙara zama better informed na yadda za a tattara bayanai na sirri na tsaro da kuma yadda za a fuskanci tabbatar da tsaro cikin al'umma gaba ɗaya. Wanda mutane ne aka kawo ƙwararri waɗanda suka san abin da suke kan tsaro, suka zo domin su ilmantar da mutane.
Ana haka, to it means za mu kawo ƙarshen wannan matsala. Kowa sun cewa da ɗan gari ake cin gari. To duk waɗanda aka tara a shiyoyin nan duka, an tara su ne bisa ga makasudi guda, su fahimci cewa muna da matsalar da ya kamata mu haɗu hannu ɗaya ba ɗaukar jinka. Shi yasa ga bitar da ake musu, akwai ta duba garin tsaro, akwai ta haɗin kai, akwai ta muhimmancin masarauta akan harkar tsaro, akwai ta muhimmancin su shugabannin ƙananan hukumomi da jami'an tsaro. Wato daga yanzu Katsina ba za mu bar wata kafa da za a amfani da ita a harkar tsaro shi.
Daga mai unguwa abin ya taho, har ya taho ga sarki, har ya taho ga gwamna. So abu ne wanda zai ƙara inganta tsaro a ƙasashen.
Ya ce la in shakartum la azidannakum. Ka duba ka na san abin da ke damun mutane yanzu, abin da ya faru a Bakori, Kankara. In muka lura da wannan abin da ya faru a Bakori, duk da gwamnati ta sa commission of inquiry na bincike, za mu gane cewa ai Katsina ta murƙushe harkar tsaro ɗin nan completely, kashi 80% an danne shi. To wannan matsalar da ta faru ba za ta sa hankalinmu ya gushe ba. Shi yasa gwamnati ce a kafa kwamiti a bincika. In ka lura, ba a taɓa sa kwamitin da ya binciki me ke faruwa ba tun da ake harkar tsaro, ba wai Katsina ba, a Najeriya ma gaba ɗaya, sai wannan karon. Don me? Mu gano ina muke da matsala, me ya jawo, ya abin yake. Wannan zai taimaka in Allah ya ba Katsina ba, a arewa kaf, a gane bakin zaren da a samu sauƙi.
Alhamdulillah, tasirin yana ƙara samun tagomashi kullum, domin shi duk abin da aka kawo aka ce sabo ne, na farko akwai aiki ma tukuna wurin fahimtar shi. Bayan an fahimce shi, sannan wurin a ƙaddamar da shi cikin al'umma, domin sabon abu ne aka kawo. Bisa da kuma za ka kawo sabon abu, dama wani lokaci sai ka ɗan samu turjiya haka, wani lokaci sai ka samu rashin fahimta wurin aiwatar da shi. Amma dai duk da haka nan, alhamdulillah, ana samun ci gaba ƙwarai da gaske, domin kowa yanzu ya taho ya fahimci inda aka nufa. Saboda haka na san nan ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, harkar tsaro za ta inganta, zaman lafiya zai tabbata mai ɗorewa.
Ni wato ana tarba abin kafin ya iso. So wani abu ne wanda za mu ce gaskiya an samu cigaba ƙwarai da gaske. Kuma ba abin da za mu yi sai dai mu godiya ga gwamnatin jihar Katsina, ga jami'an tsaro ga baki ɗaya. Ba ma dai kamar 'yan bangan mu da suke ta taimakawa saboda samun abin ga. Magana gaskiya, al'umma ma yanzu sun tashi tsaye. Al'umma yanzu sun tashi tsaye akan kare kansu da kansu. Sun ji kiran mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya gaya mu, ya ce tsaro fa na kowa ne, to kuma haka take. To al'umma kuma sun yi.
Matuƙar da muke samu, kaji na faɗa na farko, ko 'yan jarida, akwai abin da ake cewa investigative journalism, nazari kayan a baya da bayanai. 'Yan jarida Katsina suna wannan. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa balance reporting, wanda kafin ku bayani sai kun bincika kowane ɓangare, kun ji nashi. To wannan yana taimakawa wajen a gane shin ina matsalar take, ya kuma ya kamata. Sannan kuma muna sa ilimi wanda ake cewa knowledge based approach, wanda ta haka duk matsalar da muka gani sai mu case study nata, sai mu ga ya za a yi, me ke faruwa, ya za a yi waɗannan nasarorin. Sannan abin da muka fi ba muhimmanci shine addu'a, amma ita kuma addu'a sai kana haɗa gudanar.
Mun ga ci gaban taron nan ƙwarai da gaske, domin duk wanda ya zo taron nan yanzu, in ya bar nan wurin, ya ƙara zama better informed na yadda za a tattara bayanai na sirri na tsaro da kuma yadda za a fuskanci tabbatar da tsaro cikin al'umma gaba ɗaya. Wanda mutane ne aka kawo ƙwararri waɗanda suka san abin da suke kan tsaro, suka zo domin su ilmantar da mutane akan tsaron.
To ranka, ya kake ganin tasirin community policing ɗin da ake ta ƙoƙarin a kawo misali?
Alhamdulillah, tasirin yana ƙara samun tagomashi kullum, domin shi duk abin da aka kawo aka ce sabo ne, na farko akwai aiki ma tukuna wurin fahimtar shi.
Bayan an fahimce shi, sannan wurin a ƙaddamar da shi cikin al'umma, domin sabon abu ne aka kawo. Bisa da kuma za ka kawo sabon abu, dama wani lokaci sai ka ɗan samu turjiya haka, wani lokaci sai ka samu rashin fahimta wurin aiwatar da shi. Amma dai duk da haka nan, alhamdulillah, ana samun ci gaba ƙwarai da gaske, domin kowa yanzu ya taho ya fahimci inda aka nufa. Saboda haka na san nan ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, harkar tsaro za ta inganta, zaman lafiya zai tabbata mai ɗorewa a cikin al'umma.
Daga mai unguwa abin ya taho har ya taho ga sarki, har ya taho ga gwamna. So abu ne wanda zai ƙara inganta tsaro a ƙasashen mu gaskiya ƙwarai da gaske.
Ranka ya za ka bayyana halin tsaro ko yanayin tsaro a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma?
Shi yasa nace kada ku tambaye ni abin da ba zan iya yi. Yanayin tsaro a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, zan gaya muku a gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Kusan yanzu muna iya kwana uku, huɗu baka ji wani matsala ta taso ba a cikin. Kuma a yanzu cikin garin Dutsin-Ma a gaskiya an daɗe rabon da a shiga cikin garin Dutsin-Ma, ƙwarai ƙwarai garin Dutsin-Ma, sai dai ƙauyuka na gefe gefe. Kuma a gaskiya jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su. Don ko jiya da daddare wani ya kira ni ya ce mani ga ɓarayi a Kwari Mai Zurfi, wani ƙauye ne Kwari Mai Zurfi. Ina kiran area commander na gaya mai, sai ce already APC tana kan hanyar zuwa ƙauyen nan. Kaga wani abu ne na ci gaba. Kuma abin ya zama yanzu an fara kai abin ana zama proactive. Abin nihi wato ana tarba abin kafin ya iso. So wani abu ne wanda za mu ce gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma ba abin da za mu yi sai dai mu godiya ga gwamnatin jihar Katsina, ga jami'an tsaro ga baki ɗaya. Ba ma dai kamar 'yan bangan mu da suke ta taimakawa saboda samun abin ga. Maganar gaskiya, al'umma ma yanzu sun tashi tsaye. Al'umma yanzu sun tashi tsaye akan kare kansu da kansu. Sun ji kiran mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya gaya mu ya ce tsaro fa na kowa ne, to kuma haka take. To al'umma kuma sun yarda da wannan. Dan yanzu in ka shiga Dutsin-Ma da daddare, kafin ka je gida sai ka wahala. In dai ka wuce 11, kafin ka je gida, kafin ka isa gida sai ka wahala. Saboda duk inda ka shiga sai an tare ka. Al'umma ne kowa ya hito. Za ka ga maganar bacci yanzu sai an mai asuba mutane ke kwanciya. Saboda haka gaskiya mu ba abin da za mu sai dai mu godiya. Da fatan Allah shi kawo mu ƙarshen wannan matsalolin da muke fuskanta yanzu.
Wato haɗin kan da muke samu, kaji na faɗa na farko, ko 'yan jarida. Akwai abin da ake cewa investigative journalism, nazari kafin a bayar da bayanai. 'Yan jarida Katsina suna wannan. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa balance reporting, wanda kafin ku bayani sai kun bincika kowane ɓangare, kun ji nashi. To wannan yana taimakawa wajen a gane shin ina matsalar take, ya kuma ya kamata. Sannan kuma muna sa ilimi wanda ake cewa knowledge based approach, wanda ta haka duk matsalar da muka gani sai mu case study nata, sai mu ga ya za a yi, me ke faruwa, ya za a yi waɗannan nasarori. Sannan abin da muka fi ba muhimmanci shine addu'a, amma ita kuma addu'a sai kana haɗa ta da aiki.